Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Babbarewa a mai gidan damben Maraban Nyanya, ga kuma Garkuwar Kurma dan dambe da ɓangaren Gurma da sannan kuma ga kuma Auta Biyar yaro mai tashi. To Ciyaman Idris Babbarewa, barka da warhaka.
Barka da warhaka Alim.
A yau ga ka ga zara ta yan dambe da ɓangaren Gurma da me kake tafi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kowane sati muna gabatar muku da wasannin da za a yi. A wannan sati ta sunan taken damben mu damben mai girma a kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, shi za a yi wa wasa na karramawa a cikin wannan gidan dambe, wanda zai zo wannan gidan dambe in masha Allah, inda zai yi godiya ma 'yan dambe da masoya kallon dambe na jihar Nasarawa da Najeriya gaba ɗaya. A wasannin da za a yi, dambe na farko shine damben 'yar mage da Dogon Messi a cikin wannan gida. Sai kuma dambe na biyu shine damben wato Bahagon Mai Takwasara da shi da Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda. Sai kuma dambe na uku, Ali Kanin Bello Yahaya Tarasa a cikin wannan gida. Sannan akwai dambe tsakanin Manu Garkuwar Cindo da ɗan Yalon Tula a cikin wannan gida. Sannan ɗan Aliyu daga shi da Garkuwar Yahaya Tarasa. Sannan kuma ga Auta biyar shi ma ya zo. So za mu duba waye kamata a haɗa su wasa, tunda akwai 'yan dambe, akwai kamar su ɗan daba, akwai su Kaddara, akwai su Autan Sani, su Ushu da su sauransu. To za mu duba. Ga kuma Garkuwan Kurma daga gefe na, shi ma yana cikin wannan gida. Akwai 'yan wasa da yawa dai wanda suna nan. Akwai wasanni da yawa wanda za mu sara a cikin wannan sati, saboda dambe ne na mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, a Jafaru Ango, wanda ya ce yana tare da matasa na jihar Nasarawa da Najeriya ma gaba ɗaya, kuma mutumin kirki ne, mutum ne mai ɗa'a, wanda a jiya muna tare da shi ya ba mu tabbacin lallai zai zo wannan wuri, saboda shi mutum ne na matasa, kuma mutum ne wanda yake tare da kowa a jihar Nasarawa. Kuma shi ma mai girman gwamna jihar Nasarawa ya ce yana tare da talakawa, yana tare da kowa, kowa nashi ne. Saboda haka yana farin ciki da gudumawa da matasa suka bayar a Karu Local Government da Nasarawa State da kuma Najeriya gaba ɗaya. Za su zo su gwada mana farin cikin su. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya kallon wannan wasan. Kar ka bari a baka labarin wannan wasa, inda yanzu ga 'yan wasa ma sun fara zuwa, ga Auta biyar daga gefe na, ga kuma Garkuwan Kurma.
To Ciyaman Idris Babbarewa, kafin mu ci gaba da batu ɓangaren ka, za mu koma ɓangaren Auta Biyar. Auta Biyar, barka da warhaka.
Ciyaman, barka.
Ga ka a Maraban Nyanya, kuma ga matasa ɓangaren Jamus, ga kuma matasa ɓangaren kudu. To wannan shekarar da ka zo Maraban Nyanya?
Ai ka san waye ni, kuma sun san waye ni. Ni ba yaro ba babba, ko gwada ko tara gwada mai ake ba shi ake. Ni ban da yaro ban da babba harkar dambe, don na san yaro na iya buge babba, babba na iya buge yaro. Kaga ni ba zaɓen dambe nake ba, ko da yaushe na ummace in buga da in zanna haka. Yawa ba da yaro da babba, ni ka bugun bara mai uban gida na kallo, ko kuma in buge uban gida bara na kallo.
A Auta, akwai 'yan dambe daga ɓangaren Jamus irin su Dogon Messi, ɗan Aliyu, ɗan Yalan Tula. Yara dai masu zafi. To ta wani ɓangare kake ganin ta ina zaka fara wannan yaƙin?
To waye bai da tambuwa cikin su? Ba wanda bai da tambuwa ta yadda.
Ka buge kowa cikin su?
Ba wanda bai da tambuwa ta yadda. Babu shi cikin su.
To a za mu koma ɓangaren Garkuwar Kurma. Garkuwar Kurma, ga yar mage bayan ka.
Ina.
Kar ka sa ya ruga da gudu ba. Eh.
Ai kyanwa ba ki daɗin goyo.
Eh, kai ma ka san yar mage yayi.
A shi ba ya san garkuwa ai.
Ya san Garkuwar Kurma.
Shi ya fi kowa sani.
Wancan sata ko gabatar da dambe.
Sosai.
Kuma damben nan gaskiya ya ba da sha'awa. A Garkuwar Kurma, ga sati kuma ya fara karatowa.
Da Kaddara za mu haɗa shi wannan satin.
Wani kaddara ka tara a sauran mu za?
Eh, ko ɗan daba.
To kai ka ba.
In ma zai gudu mu gane zai gudu.
Ai lafiya lau ne.
Kaka ga ka buge Auta ɗan Banza, akwai gwara fa.
A gidana ne nan, ka daina wannan magana.
Oh, ga dai to bi gidan ka ne bai saka buge shi.
To ai wannan waro ce ta haɗa ba ni na kama shi.
To shi kenan. To a can mun bari mun dawo gare ka.
Yanzu wannan satin shi wannan Garkuwan Kurman za mu haɗa shi da Kaddara Autan ɗan Bunza. Eh, saboda shi ya ce ko dawa dawa yana yi. Eh.
Ba yaro ba babba.
Ya ce ba yaro ba babba.
Ba yaro ba babba.
Eh.
To za mu dawo kanka ciya mai da zan bari. Ciya mai bari, ka haɗa dambe masu zafi a gidanka. A damben farko ka ce Yahaya Tarasa da Alƙanan Bello. Dambe na biyu ka ce a Alasa Garko Bago 'yan sanda da shi da Bahagon Mai Takwasara.
Babu mai
Dambe na uku ka ce ɗan Aliyu na Arewa da shi da Garko Yahaya Tarasa. Dambe na huɗu A kace wa?
Manu.
Manin Garkuwa da shi da Ɗan Yalan Tula.
Ɗan Yalan Tula.
To me ya jawo hankalinka? Bari mu fara ta kan damben.
Akwai dogon Messi kuma 'yar mage.
Kuma 'Yar mage.
'Yar mage.
A damben na farko bari mu fara tambayar ka, me ya jawo hankalinka akan damben Alƙalin Bello Sarki da shi da Yahaya Tarasa?
Abin da ya sa na sa damben Alkanin Bello da Yahaya Tarasa, na ji 'yan kallo suna cewa Alkanin Bello yana tsoron Yahaya Tarasa. Duk da ni ban taɓa ganin damben ba.
Haka.
To kuma ni ina son a yi damben a gabana.
Gaskiya.
Kuma ina son a yi damben a gaban mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa. Saboda damben zai bada sha'awa. Saboda duk cikinsu duk wanda ya cire tsoro damben zai kyau. Shi yasa na ce a haɗa damben.
To dambe na biyu damben ɗaukar fansa ne tsakanin Alhassan yaro mai lokaci da ɓangaren Jamus da shi da Bahago Mai Takwasara. Duk da ana ganin Bahago Mai Takwasara, wasu na ganin kamar ƙarfin shi ya tafi, ashe labari ne. Duk da dai mun ga Bahago Mai Takwasara ya kwaɓe Alhassan, kuma ga ya ka ƙara haɗa wannan damben na 200,000 a nan Marbanyanya. Me ya jawo hankalinka a wannan damben?
Abin da ya jawo hankali na shine na ji daɗi da aka yi damben shi Aminu Ɗan Auta da ya haɗa wannan damben a jihar Katsina. Damben ya bada sha'awa, kuma kamar ni da Aminu Ɗan Auta bamu da matsala da shi, saboda a duk wani lokacin da nake son ɗan wasa ma in na kira shi yana iya tura shi, kuma in yana son ɗan wasa ni ma zai min magana in tura shi, saboda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda shi harkan wasa yanzu harka ne wanda babu hasada. Mu damben mu mafi akasari Asabar Lahadi ne. To duk lokacin da wani yake son 'yan wasa a wuri na, ko da daga Monday, Talata, Laraba, Alhamis, ba zan iya hanawa ba saboda abun nan. Sai dai in na sa mai damben gasa kamar ranar Lahadi ba zan abun nan ba. So kamar shi Aminu Ɗan Auta muna da alaka mai kyau da shi, kuma shi ma Mamman Bashar muna da alaka mai kyau da shi. Gaskiyar magana ni dai ban da matsala da wata ƙungiya a game da harkan wasan dambe dai a yanzu a wannan iska mai hurawa, ni da kowa ina tare. Kuma ina kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, don Allah su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasan, saboda za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba wannan satin.
To a magana ta ƙarshe, wani fata za ka ma masoyanka na faɗin duniya gaba ɗaya?
A fata na da masoya na faɗin duniya gaba ɗaya su taya mu da addu'a. Wannan harka da muke ba mu muke ba, Allah yake yi. Su taya mu da addu'a da kuma gudunmawa da suke ba 'yan damben mu da makaɗan mu da kowa da kowa. Muna jin daɗin wannan abubuwa da gudunmawa da suke bamu na addu'o'i da sauransu ci gaba. Saboda idan suna mana muna ƙara jin ƙarfi, suna ƙara mana ƙarfi da hazaƙa. Muna jin daɗin wannan abubuwan. Kuma wayanda suke alheri ma 'yan dambe masu 2,000, 3,000, muna jin daɗin wannan abubuwan saboda yana rage ma 'yan dambe raɗaɗi da sauransu.
To mun gode ciyaman Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Marbanyanya ga kaga autan yan biyar, sannan kuma ga garkuwar kurma daga ɓangaren Gurma da mun gode, mun gode.
Mun gode.